Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin sasa kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wani sabon shirin na sharhi da fashin baki da ke zuwa muku kai tsaye daga nan da'irar wasanni, wanda ni Musa Yusuf Bakoji nake jagoranta, inda kuma yau a cikin shirin na wannan lokacin za mu duba manyan batutuwa muhimmai da suka faru a wannan makon a gasar nahiyar Turai, musamman manya-manyan gasanni. Idan muka fara ma da gasar Eredivisie, wanda aka lashe a gasar ƙarshe tsakanin Ajax da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV Eindhoven. A can ƙasar Portugal, Primeira Liga, Benfica da Lisbon, wato Benfica ita ce, ko kuma in ce Sporting Lisbon ce ta tafi da gasar. A can ƙasar Faransa kuma, gasar Ligue 1, Muhammad Usman Dembele da kuma wato Mason Greenwood, kowannen su ya ci ƙwallaye 21 ɗaya, amma kuma an ce ba za a ba Mason Greenwood takalmin zinari ba. Haka a gasar wato ƙasar Ingila, gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila, ita ma kuma wannan gasar cike take da ƙalubale a makon ƙarshe da za a fafata domin neman tikitin gasar a Champions League tsakanin Chelsea da Newcastle da kuma Manchester City, Aston Villa har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. A ƙasar Italiya kuwa, sai a ranar ƙarshe za a san wacce za ta lashe gasar Serie A ƙasar Italiya tsakanin Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Bundesliga kuwa, tuni Borussia Dortmund bayan tafiyar biri a yashi yanzu ta samu tikitin gasar Champions League karo na 10 a jere, kuma ɗan wasa Harry Kane ya lashe takalmin zinari karo na biyu kenan a jere a tarihin ɗan wasan, wanda kuma ya lashe kofi a karansa na farko a tarihin rayuwarsa na matsayin ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Batutuwa da yawa, musamman ma Cristiano Ronaldo, inda yake laƙume maƙudan kuɗaɗe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, amma kuma har yanzu bata iya samun nasara ba. Sai dan lashe takalmin zinare na nahiyar Turai, Victor Gyökeres, Muhammad Salah da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda yake neman ƙwallo ɗaya domin sharce waɗannan 'yan wasan, yayin da Muhammad Salah ke neman ƙwallo biyu. Shi kuma tuni Victor Gyökeres ya kama buga wasanninsa, sai dai ya jira ya gani ko waɗannan 'yan wasan za su iya zira ƙwallaye. Har da batun sauyin sheka da dai sauran batutuwa da dama, duka za mu tattauna a cikin wannan shirin mai sharhin da fashin baki idan ku ci gaba da kasancewa tare da mu. A tare da ni akwai Kabiru Jangwarzo da kuma Shamsuddin Bacirawa. Kabiru Jangwarzo, barka da warhaka.
To Malam Musa Shamsuddin, barkamu da wannan lokaci. Masu kallon, barkamu da arzikin sake kasance a cikin wani sabon shiri na fashin baki.
Shamsuddin.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah. Musa Bakoji da kuma Kabiru Jangwarzo, barkamu da wannan lokaci.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tsinduma gadan-gadan abinda ya wato ya haɗa mu a wannan guri. Idan na fara da kai, Shamsuddin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta lashe gasar Premier Liga karo na biyu a jere a tarihinta cikin shekaru 71, ta lashe gasar karo na biyu a jere. Wanda kuma wannan gasar ba a lashe ta ba sai a ranar wasan ƙarshe na ita wannan gasar. Duba da yadda aka haɗa maki tsakanin waɗannan ƙungiyoyin, musamman ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da kuma ita Sporting Lisbon. Me ya ƙayatar da kai a cikin wannan gasa?
Eh, gaskiya gasar ta ƙayatar da ni matuƙa, kasancewar yadda wasan ya zo har a makon ƙarshe, kuma duba da a makon da ya gabata a junansu suka fafata wasa, kuma wasan a bai bada nasara ga kowace ƙungiya ba. Gaskiya wasan ya bada ƙayatarwa matuƙa, a musamman kakar bana a gasanni da dama sun bada ƙayi, to amma dai gaskiya ka hankali bai koma kan wannan gasa. To amma yadda ta gudana ta ƙayatar, duk da Sporting ta yi rashin gwarzon mai horar da ita a tsakiyar kaka, ana magana a Ruben Amorim da ya tafi Manchester United, amma ƙungiyar ta samo da sabon mai horarwa ta kuma kawo ga wannan matsayi. Gaskiya za ka jinjina shugaban ƙungiyar da yadda suka tsara ƙungiyar har suka kai a samu nasara baya da wancan gagarumin rashi da suka na mai horarwa.
Ya kake kallon Victor Gyökeres, wanda ƙungiyar ta bayyana cewar a kakar bara, a kakar wasa mai zuwa yana damar ya bar ƙungiyar, amma an faɗi kuɗin sakin sa wanda ya kai kusan euro miliyan 65?
Eh, gaskiya ɗan wasa ne wanda zaka yaba mashi a adadin wasannin da ya fafata, ya bada gudunmawar ƙwallaye aƙalla 60 da wani abu, a ban kuskure ba 62. To kaga yadda ɗan wasan kakar da ta gabata ya zura ƙwallaye, sannan a wannan kakar ya dawo ya ci gaba da wannan, ya nuna cewa tabbas ɗan wasan yana da continuity da ake buƙatar kowane ɗan wasa ya kasance da shi, wanda kuma duk ƙungiyar da ta iya ɗaukar shi, wanda ana danganta shi da ƙungiyoyi irin su Arsenal, Manchester United, a inda zai haɗe da tsohon mai horar da shi. To gaskiya ina ganin dama ce ga ƙungiyoyi musamman na ƙasar Ingila domin su ƙara, musamman wannan ƙungiyoyin guda biyu suna da buƙatar Eh, gaskiya a yanzu ƙungiyar da tafi buƙatar shi wannan gurbi a duka ƙungiyoyin, Manchester United da kuma a ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal.
za ta dace da shi.
Sai dai Manchester United rahotanni baya baya na nuna cewa tana gab da ɗaukar ɗan wasa Matheus Cunha, to amma ina ganin Arsenal ta fi buƙatar wannan ɗan wasa, duk da mai horar da ƙungiyar shi kuma hankalinsa ya fi karkata kan a ɗan wasa a Benjamin Sesko na RB Leipzig.
To wato a gasar ta wato Premier Liga ta ƙasar Portugal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ita ce ƙungiyar da ta fi lashe gasar, inda ta lashe gasar su 38, yayin da FC Porto ta lashe su 30, sai kuma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da ta lashe su 31. Boavista da kuma Belenenses Su ne suka lashe ƙungiyar, su ne suka lashe gasar su ɗaiɗai. Kamar yadda na gaya muku ƙididdigar alƙalman na lashe gasar, Benfica za ku ga ita ce ta yi kan gaba wajen mamaye gasar. Ƙungiyoyi uku ne da suka mamaye gasar, wanda ya haɗa da Benfica da kuma ita Sporting Lisbon har da ma FC Porto. Sai da kuma wani rahoto yana bayyana cewa Angel Di Maria ya yanke shawarar barin Benfica a ƙarshen kakar wasa ta bana, wanda ɗan wasan ba zai buga gasar ko kuma ce FIFA Club World Cup da ƙungiyar za ta buga ba a nan da watanni masu zuwa. Kabiru Jangwarzo, ya kake ganin tafiya ko kuma yanke shawara na Angel Di Maria cewa ba zai wato ci gaba da taka leda ƙungiyar ba?
Ita kusan ka iya cewa Angel Di Maria kariyarsa ta matsayin ɗan wasa a mai mazale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ya zo ƙarshe, dan dan wasan ya wanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Ina ganin yana ganin cewa Benfica ba ta da buƙatar shi a wanzu a wannan lokaci. Yana ganin cewa saboda in ka kalli Benfica akwai tarin matasan 'yan wasanni zakakuri waɗanda za su ce da ƙungiyar gaba. Ai kan tsohon ɗan wasan su ne ya tafi irin su PSG.
Yana da wani abu guda ɗaya, yana ƙoƙari a kodayaushe ga cewa an ba wa matasa.
Yawa, yana ƙoƙarin ganin masu tasowa a ba su dama.
Ba ta kare masa ba Argentina, amma haka ya ajiye riga, ya ce ya ajiye wa Argentina wannan riga.
Haka ka gani ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, ganin taso wasu 'yan wasa ya sa dan wasan ya ƙi ƙara kwantiragi da ƙungiyar, ya bar ƙungiyar domin ya tsallaka wata ƙungiya. To gaskiya Angel Di Maria kusan ka iya cewa dan wasa ne mai da za ka yi ba masa irin wannan abin da yake na ganin an ba wasu 'yan wasa dama. Kuma ga kalli gudunmawar da ya bada ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica daga waccan farko da kuma wannan, gaskiya abin kai ba shi Angel Di Maria ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica.
To a gurguje mu karasa wato ƙasar Turkiya, wanda shi ma a wannan mako a karkare wannan gasar akwai Galatasaray, ita ce ta lashe wannan gasa a takakar wasa ta bana, wanda su ne zakaru na gasar ƙasar Turkiya. A kusan sun lashe kofin su 25 a tarihin gasar, wanda ya zama da cewa su ne na farko kan gaba a yanayin mamaya a gasar. Kuma ita ce ƙungiya ɗaya tilo a gaba ɗaya ƙasar ta Turkiya wadda aka ba wa a tauraro biyar, wato five star aka ba su na irin bajintar ƙungiyar take.
Ita kusan gaskiya bai zo min da mamaki ban ka kalli shi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da kuma makasudin nasarar su dan wasa Victor Osimhen da suka kawo. Kusan zaka ce duk league din gabaki ɗaya Turkish ɗin, zaka ga cewa babu wani ɗan wasa da ya kai tsada Victor Osimhen. Kusan in wasannin gaban league din idan ka haɗe su kuɗin su waje ɗaya, ka musu kuɗin goro, su kai tsada Victor Osimhen ba. To gaskiya bai zo min da mamaki ba yadda su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray suka lashe gasar Super League da kuma league din Turkish ɗin, saboda zakun ƙwarewa da gogewa irin ta Victor Osimhen. Kaga da jagoranci Napoli ta lashe gasar Serie A. To bai zo min da mamaki ba, saboda ba za ka kwatanta tsaurin gasar Serie A da gasar wannan Turkish Super League ba. To kusan gaskiya abin ya zo musu da sauƙi, saboda kawo wannan zakakuran ɗan wasa ya taimaki ƙungiyar wajen lashe gasar league din.
To zuwa yanzu dai dan wasa Victor Osimhen ya buga wasanni 40 cif a ƙungiyar ta Galatasaray, inda ya zara kwallaye 36, sannan kuma ba da tallafi guda bakwai, wanda ya haɗa gudunmawar cin kwallaye 43 a kakar wasa ta bana, kuma ya lashe Turkish Super Cup, sannan gashi yanzu ya lashe wato Super League na gasar. Kuma haka ɗan wasa shine a top scorer wanda ya lashe gasar, inda ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙungiyar da ya zama ɗan wasa na ƙasar waje da ake cewa foreigner wanda ya fi yawan zura kwallaye, kuma ya lashe ko kuma ce ya kare tarihin ɗan wasa a na ƙungiyar, wato Wenger, wanda ya lashe, wanda ya zama ɗan wasa da ya fi zura kwallaye ɗan wasa ƙasar waje, sai yanzu da Victor Osimhen ya karya a wannan tarihi. Wato Shamsuddin Bacirawa, akwai wannan wasa na cikin ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea, wato Gabriel Agbonlahor. Agbonlahor ya bayyana cewa ɗan wasa Victor Osimhen ne dacewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea idan aka kwatanta shi da wato Nicolas Jackson. In dai a ɓangaren kwarewa ne da zura ƙwallo a raga, yana ganin cewar ba kamar Victor Osimhen, kuma Chelsea irin Victor Osimhen take nema, take buƙata. Babu shakka dan wasan yake ganin cewar ɗaukar ɗan wasan zai taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kuma ɗan wasan ba zai ba Chelsea wahalar ɗauka ba.
Eh, ka san abin da ya faru a kakar da ta gabata, duk da shawara da wani ɗan wasan ƙungiyar Chelsea, ina magana Drogba, ya ba ƙungiyar cewa duk yadda za a yi ta ɗauki wannan ɗan wasa, amma ta tsaya tana jan ƙafa, ta nuna ma abin da take da shi bai kamata, abin da ake ita Napoli ta nema cewa wannan ɗan wasa bai kai matakin a bashi wannan, a biya kuɗi a kan shi a kan wannan farashin ba. Wannan kuma ina ganin shine kuskure mafi girma da Chelsea ta yi, wanda ina ganin yanzu ɗan wasan ma in banda in ya samu wata ƙungiya wadda take da daidai da matsayi da Chelsea, ina ganin shi ma zai iya rama kwatankwacin abin da suka yi. To amma dai ba wannan ne a gaban shi ba. Gaskiya ina ganin wannan shawara ta Agbonlahor, duk da za a iya cewa ta zo a makare, a kuma Chelsea ita ta makarar da kanta, bayan tun a baya ta samu irin wannan dama amma ta yi watsi da shi. Ina ganin da ɗan wasa Victor Osimhen ta samu, ba lalle a wannan matsayin a ce ana rigimar yadda za a yi ta samu wannan gurbin hudun farko a ko biyar ɗin farko a wannan karo. A saɓanin da ɗan wasa yana cikin ƙungiyar, ina ganin da akalla sai dai a nemi gasar ta Premier League, musamman gasar ta Premier League wanda ana ganin a wannan kaka ta zama mafi rauni, duba da yadda a Ƙarancin makin ma da aka iya lashe ita gasar da kuma yanayin yadda ƙungiyoyin duka gaba ɗaya suka kasance, ina ganin da Chelsea na da ɗan wasa mai zira ƙwallo akai akai kamar shi Victor Osimhen, ina ganin da wani zancen ake ba wannan ba.
To idan muka kalla, wato su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da magoya baya suna ta nema cewar Victor Osimhen ya ci gaba da wato taka leda ƙungiyar, suna buƙatar sa, kuma shi ma kansa yana buƙatar ƙungiyar saboda yadda ya ji daɗi ya magoya baya sun nuna masa soyayya da tarba. Ya kake ganin a wannan kiraye-kiraye na magoya bayan na ita ƙungiyar ta Galatasaray?
Eh, gaskiya in ka kalli yadda magoya baya suka tarbi wannan ɗan wasa, in ban manta ba ranar da ya sauka a ita Turkiya a ƙarfe 3n dare, in ban kuskure ba, wannan ɗan wasa sauka, amma dubun dubatar magoya bayan ita ƙungiyar ƙwallon ta Galatasaray suka tare shi, suka kuma nuna goyon bayan su, duk da kakar da ta gabata ɗan wasan bai irin ƙoƙarin da aka san yayi a kakanni biyu da suka gabata a ƙungiyar ta Napoli ba, amma dai suka ɗauke shi kuma suka nuna zai iya, kuma ya je wannan ƙungiya ya ba su gudunmawa inda suka samu damar lashe kofuna guda uku, daga ciki har da gasar mai daraja ta farko a ita a ƙasar Turkiyya. To ina ganin gaskiya dole za su yi ire-iren wannan kiraye. To amma dai ɗan wasan a gare shi, duk da yana son ƙungiyar da kuma a goyon bayan da ya samu, ina ganin ya dace a ce wata ƙungiya sama da ta Galatasaray wanda hankali zai fi zuwa kanta ta ɗauki wannan ɗan wasa, domin shi kansa a ci gaba ne gare shi kuma ci gaba ne ga ƙasar Najeriya. A ina ganin Galatasaray ya samu gudunmawa da yake buƙata, ya samu goyon baya, amma dai shi yana buƙatar a ƙungiya sama da Galatasaray.
Kabiru Jangwarzo, idan muka matsa daga wannan gasa ta wato su a ƙasar Turkiya, mu tafi ga gasar ƙasar Netherlands da ake cewa Eredivisie, wasan da PSV Eindhoven ita ce ta lashe wannan gasar. A zagaye na 29, wato mako na 29 da ake fafatawa, Ajax ita ce akan gaba da maki 73, amma sai dai kuma da aka tafi tura ta tafi, yayin da PSV kuma suna da maki 64, sai wasanni biyar suka rage. Wasanni biyar ɗin da suka rage, PSV Eindhoven dukkanin su suka cinye wasannin su guda biyar, sai kuma wanda ya sa makin su ya koma 79. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax sai ta samu maki 5 kacal daga cikin waɗannan wasannin, wanda ya sa dole dole Ajax ta sauka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ita wato PSV Eindhoven ta tafi da gasar a wasan ƙarshe. Ya ka shi ma wannan gasar, a yadda kusan zamu ce gasanni wajen guda biyu da muka lissafa suna tafiya kan ɗinkan, sai kusan wasan ƙarshe ake lashe gasar?
Eh, kusan in ka kalli a kakar wasa ta bana, zaka ga cewa ƙungiyoyin gasannin da ba sa cikin top 5 league, ma'ana ba sa cikin manyan likalikai guda biyar, zaka ga cewa a kakar wasa ta bana kusan sun fi ƙayatarwa. In ka kalli gasar Eredivisie, in ka kalli gasar Turkish, za ka ga cewa duk gasanni ne da ba a san waye zakara ba sai a ranar ƙarshe. Kusan ka iya cewa Ajax sun yi wannan tashin da ake cewa tashin gishirin Andir, sun tafi kamar za su iya, kuma daga ƙarshe wasanni biyar rage kuma suka iya samun maki 5 kacal a cikin wasanni 5, wanda su kuma kaga PSV su yi wata wata ba, suka lashe duka wasannin nasu, suka samu makunan su gabaki ɗaya, suka haɗa jimilla ya zama maki 73, wanda hakan ke nuna cewa gaskiya gasar Eredivisie gasa ce wadda karanta ya kawo tsaiko na ganin cewa gasar yanzu ta kai matsakin da zaka ringa kwatanta ta da irin gasar su Bundesliga, su Serie A. Amma duk da haka zaka ga duk da wannan dimi da gasar take ɗauka da ƙoƙarin da ƙungiyoyin suke, amma zaka ga cewa wanda ya lashe gasar Eredivisie ba, zaka ga cewa ba zai samu tikitin buga gasar zakaru ta nahiyar Turai direct ba, sai kaga sai an buga wannan abin da ake kira play off a qualifying na buga na neman cancanta buga gasar zakaru ta nahiyar Turai. Ina ganin su hukumar UEFA ya kamata a ce su yi wani duba na tsanaki irin waɗannan su Eredivisie, irin su Super League na ƙasar Turkey, cewa ƙungiyoyin waɗanda suka lashe gasar su samu tikitin buga gasar zakaru ta nahiyar Turai kai tsaye.
Kamar suna amfani da maki ne na irin ƙoƙari da ƙungiyoyi suka yi a nahiyar Turai, a gasannin nahiyar Turai. Kamar ga manta, kamar yanzu a Ingila an ƙara wa Ingila gurbi guda ɗaya, an ƙara wa ƙungiyar, an ƙara wa La Liga gurbi guda ɗaya sakamakon ƙoƙari da ƙungiyoyin su suka yi. Ƙoƙari baka ganin kamar ƙoƙari zai shine zai bawa da nahiyar Turai shine zai bawa irin waɗannan ƙungiyoyin damammakin da ake nema?
Duk ko ƙoƙari a nahiyar Turai na ba da dama. Ka kalli irin zafin likalikan, kalli misali, ka kalli gasar Premier League ta ƙasar Ingila da in ka kalli kusa kakarin ƙungiyoyin da ke ciki, amma kusan sai da bai fi ya rage saura wasan wasanni 10 an san wace ƙungiya ce za ta lashe. Amma za ka kalli gasar Eredivisie, sai a ranar ƙarshe aka san wace ƙungiya ce za ta iya lashewa. Idan ka alakanta su da wannan, za ka ga cewa ƙungiyoyin su ma suna taka rawar gani kenan, yana taka rawar gani na Eredivisie, wanda ke nuna cewa akwai ƙalubale da me ake kira wannan jajircewa a cikin gasar, wanda ke nuna cewa babu wani ba kowa ne zai iya irin wannan abun na mulkin mallaka ba, kamar yadda irin su Bayern Munich suke, su PSG a league ɗinsu, ga kusan sun mamaye komai a league ɗinsu.
To muna godiya. Daga gasar ta wato Eredivisie, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Amsterdam ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya lashe gasar, ta lashe su 36, yayin da PSV Eindhoven ta lashe gasar su 26, sai Feyenoord wadda ta lashe su 16 da kuma ADO Den Haag wadda ta lashe su 10 cif.
A tarihin gasar na Eredivisie. Kuma daga Eredivisie za mu tsallaka abin da ya shafi gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa. Idan na dawo gare ka, Shamsuddin Bacirawa, wannan gasar tuntuni aka san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ita ce ta lashe a wannan gasar. Kuma idan muka je batu na nahiyar Turai, a tikiti na nahiyar Turai, daman ƙungiyoyi guda uku da suke zuwa nahiyar Turai, a musamman Champions League, wanda kuma tuni Marseille ta samu tikitin ta, Monaco ita ma ta samu a tikitin ta, sai kuma ƙungiyar da za su je gasar Europa League, wanda wato OGC Nice ita ce za ta yi play-off na zuwa Champions League, yayin da Lille kuma za su je a Europa. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Reims suke jira. Idan PSG ta samu nasarar doke a Reims, za su samu tikiti. Idan kuma Reims ɗin ce ta doke PSG, to su waɗannan su ne za su je gasar ta Europa Conference League. Kuma da ayyukan Olympique Lyon, wanda su ma suna jira a Conference League, wanda idan Reims ta doke, ta lashe gasar Copa de France da za a fafata, to su ne za su je gasar. Idan kuma har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta lashe, to Strasbourg ita ce za ta je a wannan gasar. Me baka sha'awa kuma me burge ka da gasar Ligue ƙasar Faransa da kuma irin wannan turka-turka da ke ƙarshen wasan na wato wasan ƙarshe da za a buga?
Eh, duk da zaka iya cewa a ɓangare ɗaya kusan yanayin ɗaukar gasar bai canza yadda ya kamata ba. Ƙungiyar ƙwallon ta Paris Saint-Germain duk lokacin da za a fafata wannan gasa tana ɗaya daga cikin wanda ake sa ran, sai dai ma wani canji ya zo, amma ita ake ganin kai tsaye za ta lashe. So duk da fitar ɗan wasa gwarzo a Kylian Mbappe, amma sabon tsari da ƙungiyar ta sa na matasa 'yan wasanni da ta kawo, ta kuma cire cewa wani gwarzo ɗan wasa a cikin ƙungiyar, ya ba ta damar cewa gashi ta lashe gasar ta Ligue 1, kuma sannan ga ta a gasar da kan nahiyar Turai wasan ƙarshe. Wannan ya sa abin ya ƙayatu, duk da a gurbi na zakarun nahiyar Turai kaga shi ma a kusan kafin wasan ƙarshe an san Marseille da Monaco za su je, to amma dai wajen karkarewa a mataki na huɗu domin buga wannan gasa ta play-off da kuma samun irin gurbi na Europa da kuma na Conference League, wanda a yanzu Reims tana da dama idan ta iya doke PSG a wasan ƙarshe ta iya samun ɗaya daga cikin guraben, ko in ce gurbi na shi Europa, sannan ya dawo da Lyon a Conference League, yayin da Strasbourg za ta yi wannan a rashi. Na san Strasbourg ba ta so cewa Reims ta samu wannan nasara ba, domin hakan ne ba ta dama. To gaskiya ita ma gasar a wajen samun matsayi za ka iya cewa ta ƙayatar, amma dai wajen lashe gasar kusan bata canza gani ba. Yawanci duk lokacin da a fara Ligue 1, a kowane mai kallo da kuma mai bibiyar ƙwallon ƙafa yana kawo cewa PSG ita za ta lashe gasar, sai dai idan wani abu ne ya biyo baya daga baya.
Rahotanni sun bayyana cewa Usman Dembele shi ne wanda zai lashe takalmin zinare na gasar, duba da ƙwallayen da ya zira. Amma sai dai kuma a ranar wasan da aka buga na wannan makon na ƙarshe, ɗan wasa Mason Greenwood da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille ya zira ƙwallaye, cikon ƙwallonsa wanda ta zama shi ma ƙwallon ta 21. A duk da sun zira ƙwallaye iri ɗaya, amma a ce wannan za a ba saboda mafi ƙarancin penalty da Usman Dembele ya ci, ya ci penalty ɗaya, yayin da shi kuma wancan a cikin ƙwallayensa 21 ya ci penalty wajen guda bakwai ne. Ya kake ganin wannan matakin na gasar Ligue 1 ƙasar Faransa?
Eh, gaskiya ina ganin idan har ta tabbata dole mutum ɗaya za a ba, Usman Dembele shi ya cancanta, kasancewar idan ka cire ƙwallayen bugun penalty da shi ɗan wasa Greenwood dai ka ƙwallayen shi ba su kai na Usman Dembele ba, yayin da Usman Dembele ka koda ka cire yana da ƙwallaye aƙalla guda 20, a shi kuma in ka cire masa yana da ƙwallo aƙalla guda 16 in ban kuskure ba, a shi a Mason Greenwood. To ina ganin gaskiya hakan yayi, a duba da cewa ƙwallon bugun da kai sai mai raga zuwa take, ba a cikin wasa ake samu a samu nasarar ta ba, kuma ita kamar a wata alfarma ce cewa idan ma ba kai ka buga ba, wani ne zai buga, za a iya samun nasara, za a iya zira ta. Sannan kuma idan ka zira ka ma'ana shi wanda ya buga, kaga ana cikin wasa ya samu wannan ƙwallaye. Kuma za ka yi ba Usman Dembele, a in ban kuskure ba, kafin a shigo wannan shekara ta 2025 baya cikin jerin wanda za su iya lashe wannan takalmi, amma bayan ƙoƙari da haɓaka ƙoƙarin shi dai ya zama ɗan wasan da ya lashe.
Yanzu ana sa shi a cikin wanda za su iya lashe kyautar
ga ta Ballon d'Or. To gaskiya ina ganin gaskiya Usman Dembele za ka taya shi murna, duk da yawan raunuka da ya a ƙofar ƙungiyar ta Barcelona, amma ya zo ya samu lafiya kuma ya ƙara haɓaka ƙoƙarin sa. Gaskiya abu ne mai kyau ga shi ɗan wasan Usman Dembele, kuma ina ganin wannan hukunci yayi kasancewar
Akan batun na kan dakatar da kai hakan dakatar da katse ka akan batun na Usman Dembele, Kabiru Jangwarzo, a mun gani a gasar Premier League ƙasar Ingila ɗan wasa uku biyu sai su ci ƙwallo iri ɗaya ko sai a ba su takalmi. Me yasa Faransa ba za su irin wannan abubuwa na koyi da ƙasar Ingila?
Ita Kusan ba wannan ne karan farko ba, sai a iya likalikai ba.
domin ƙara ɗan wasa ƙwarin gwiwa.
Mun gani ma a Euro da ya gabata 'yan shekarun baya, Patrick Schick da Cristiano Ronaldo kusan sun zura kwallaye kan kan kan, amma sai aka ɗauki a Golden Boot da aka ba shi Cristiano Ronaldo, saboda Patrick Schick Ya zura ƙwallaye mafi yawa da akwai bugun da kai sai mai tsaron raga. To gaskiya yana ganin kusan wannan niyya ta mahangar kusan ba adalci ba ne, saboda duk ƙwallo din sunanta ƙwallo. Kuma idan za a bibi tarihi, irin adadin ƙoƙarin da ɗan wasa ya da bajinta dai da official ƙwallaye da ake lissafa a cikin kariyar mutum babban mataki, ba a warewa a ce ai ƙwallon penalty ba za a sa cikin ƙoƙarin. Dole duka waje ɗaya ake haɗa, ana haɗa su a goal contribution. Ina ganin cewa gaskiya league wannan ƙasar Faransa su ɗauki irin salo da gasar Premier League suke. Kaga shekarar da Emerick Aubameyang, Mohamed Salah, Sadio Mane duka sun karkare da ƙwallaye iri ɗaya gasar Premier, amma haka gasar FA ta ƙasar Ingila ta shirya Golden Boot guda uku aka rarraba kowane ɗan ne 'yan wasan, wanda kusan kaga an yi balance kenan, ai adalci. Kowa zai ji wannan irin wannan abin zai ƙara ɗan wasa ƙwarin gwiwa cewa kaka mai zuwa ba zan yi ƙoƙari in ga cewa ni kaɗai ne na lashe. Amma irin wannan na ganin cewa Dembele 21, Greenwood 21, saboda akwai bugun fina daga mai tsaron raga guda uku a ware, kusa ina ganin cewa wannan ba adalci ba ne, saboda duk ƙwallo sunanta ƙwallo.
To mu bar batun na wato gasar Ligue 1 haka, mu je gasar Bundesliga, wanda ita ma tuni an karkare wannan gasar ta kakar wasa ta bana shekarar 2024 wato huɗu zuwa shekarar 2025. Kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bundesliga ta wato Bayern Munich ta lashe gasar, bayan da wato a kakar da ta gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ita ce ta lashe a wannan gasar. So ba batun waɗannan ƙungiyoyin muke ba, mu je ga Harry Kane, wanda Harry Kane ya zama gwarzo zakara shekara 2 kenan a jere yana lashe takalmin zinari. Ya zama ɗan wasan Ingila na farko da ya lashe Bundesliga, kuma sannan ya lashe takalmin zinari har sau biyu. Ɗan wasan a gaba ɗayan sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya zura ƙwallaye 82 ne daga kuma sannan ya ba da tallafi 20 da wato huɗu, wanda yake kai tsaye da gudunmawar cin ƙwallaye kusan 100 da wajen biyar da zamu ce. A ɗan wasan kaka biyu kamar na gaya maka, da kuma irin wannan bajinta da yi da zama ɗan wasan Ingila na farko da yi wannan bajinta. Ya kake ganin ɗan wasa Harry Kane da lashe kofi da ya na farko a tarihin rayuwarsa?
Ita kusan lashe kofi na farko shine zai zo da mamaki, amma irin zazzaga ƙwallaye da Harry Kane yayi a Bayern Munich kusan ba sabon abu ba ne a tarihin rayuwarsa. Mun sha gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham yadda yake zazzaga ƙwallaye, amma dai daga ƙarshe kuma ya ƙare ba kofi. Kusan wannan tarihi na da ya zama ɗan wasan Ingila na farko da ya lashe gasa kuma ya tafi da Golden Boot, kusan inda a wata ƙungiya yake tun farko ba Tottenham da tun ya daɗe da wannan kare wannan tarihi, saboda Harry Kane kusan dace ne bai yi da babbar ƙungiya ba ko kuma ƙungiyar da take lashe kwafa kwafa. Inda irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa su Manchester United ko Chelsea ko Manchester City yake, ko irin su Madrid, Barcelona, to ba abin mamaki ba ne kaga kusan Harry Kane wani tarihin ake magana ba wannan ba.
Shamsuddin Bacira, idan na dawo gare ka, akwai takwaransa da ƙasar Faransa, wato Michael Olise, wanda a baya bayan nan ya zura kwallaye huɗu daga da kuma tallafi guda huɗu da ya bayar daga wasanni biyar na baya baya da ya buga. Sannan ɗan wasan gaba ɗaya ya ci kusan za mu iya cewa a wasanni 34 da ya buga ya ci kwallaye 12 da assist 14. Kusan ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wanda yanda ya jera wasanni huɗu a jere yana zura ƙwallaye kuma ya bada tallafi a wannan ɗan wasan. Ya kaga wannan bajinta da ɗan wasan ne wanda ya lashe kyautar a Bundesliga Rookie Player of the Season?
Eh, ya cancanta gaskiya, tunda tun farkon zuwan ɗan wasan a farkon kaka kaga yadda ya yi ƙoƙari. Daman da haka ya fara kakar, a sai dan samu tsaiko a tsakiyar kaka, wanda kuma ya zo ya kare ta haka. To ina ganin wannan abu ne mai kyau ga ƙungiyar ta Bayern Munich, kawo sabon ɗan wasa matashi kuma ya zo ya bada gudunmawa yadda ya kamata, kuma ya tallafa a wajen lashe. Don ka kalli gudunmawarsa, in ka cire ɗan wasa Harry Kane, ba na ganin akwai wani ɗan wasa wanda aka sa a mataki na biyu a wajen taimakawa ita Bayern Munich din a wajen lashe a gasar da ta yi da kuma ƙoƙari da ta yi. To ina ganin gaskiya abin yabo ne ga shi ɗan wasa Michael Olise, sannan kuma da jiran ganin cewa a kaka mai zuwa zai dora daga abin da yake da shi a wannan kaka, wanda shine continuity. Kuma mun ga abin da ya ɗan wasan tun a ƙungiyar ƙwallon ta Crystal Palace. Wannan abin murna ne gare shi, abin murna ne ga kuma ita Bayern Munich din da samun wannan gwarzon ɗan wasa.
To mu tafi daga can gasar wato ta Bundesliga da mu tafi ƙasar wato Spaniya, inda nan ma mako mai zuwa za a karkare wannan gasar. Amma kuma zuwa yanzu abin da ya bayyana na daga wato abubuwan da muka samu na alƙalama, ɗan wasa wato Jan Oblak shine wanda zai lashe Zamora Trophy a matsayin mai tsaron gida mafi kyau. Sannan Kylian Mbappe zai iya lashe kyautar Pichichi Trophy a matsayin gwarzon ɗan wasan da ya fi zura ƙwallaye, inda ya ba da tazara kusan ƙwallaye huɗu ga ɗan wasa wato Robert Lewandowski. Sannan Ayoze Perez shine wanda zai lashe kyautar Zarra Trophy, a ɗan wasan cikin gida ɗan ƙasar Spain wanda ya fi zura ƙwallaye. Sannan Barcelona za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao a matsayin wato Spanish Super Cup, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata da Atletico Madrid a matsayin a matakin Super Cup za semi final, wanda za a je wasan ƙarshe tsakanin wanda ta yi nasara. Sannan ƙungiyoyi guda huɗu a yanzu za ka san samu gurbin su.
Villarreal ta cike gurbin wato gasar neman tikitin gasar UEFA Champions League bayan Real Madrid, Atletico Madrid, Athletic Bilbao, sannan kuma sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ita Villarreal. A Real Betis kuma ta samu gurbin Europa, sai ragowar gurabe guda biyu na Turai da za su kasance tsakanin Celta Vigo da Osasuna da Rayo Vallecano a wasan ƙarshe. Waɗannan ƙungiyoyin guda uku su ne za su nemi gurbin Europa, yayin da Alaves da Getafe suke neman tsira da faɗawa daga relegation. Ya kaga yadda gasar ta tafi a bana?
Eh, gaskiya za ka yaba gasar yadda aka ba tunanin gasar ba haka ta kasance ba. Tun farko kafin a fara gasar ana ganin kamar ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid, bayan lashe kakar da ta gabata, sabon ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda an san gwarzo ne da gudunmawar shi a tsohon ƙungiyarsa, an sa ran ƙungiyar ta zo ta lashe, amma daga ƙarshe ƙungiyar FC Barcelona ta lashe wannan gasa. Sannan ga abubuwan da suka biyo baya, a mai tsaron raga a Jan Oblak ba abun mamaki bane, kowa ya ga irin gudunmawar da ya bawa ita ƙungiyar ƙwallon ta Atletico Madrid tun farkon kasancewar shi a wannan ƙungiya har kuma kawo yanzu, ko da yaushe yana fafata wasa da zuciya da kuma sa ran zai yi. Wannan ba abun mamaki bane. Kuma a tsarin shine kaga kamar yadda suka saba a tsarin La Liga, a mafi mai tsaron raga da ya fi karɓar mafi ƙarancin ƙwallaye, saɓanin Premier ana ganin wanda ya fi yawan wasa ba tare da an zira masa ƙwallo ba. To kaga kamar wannan tsarin ya nuna cewa a kaga za ta iya zuwa an zira maka ƙwallaye da yawa, amma kuma wasanni mafi karanci baka. Ina ganin wannan tsarin yayi kuma ya cancanci da wannan gasa. Sannan kuma gurbi da Villarreal ta cike, kaga irin jajircewar da ta yi a wasa da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona har filin wasan ta. A to gaskiya ina ganin ta nemi wannan gurbi kuma ta samu. A irin su Real Betis da su ma suke ƙoƙarin a ganin sun samu, suna da damammaki guda biyu: lashe gasar Conference League ko kuma a karkarewa a matakin da zai ba su dama a gasar ta La Liga. Ina ganin a irin su Espanyol, su Getafe, su ma kamar har
Espanyol da Leganes kowanne suna neman tsira, maki biyu ne tsakanin su, ɗaya tana na 17, ɗaya tana na 18. Espanyol tana na 17, ita kuma Leganes tana na 18. Idan Leganes ta samu nasara, Espanyol ta yi rashin nasara, Leganes ta tsira, yayin da Espanyol za ta faɗa relegation. Idan Espanyol ta ci wasan sa ta gaba, kai tsaye ta haye, ta ba ta faɗa relegation ba.
To za ka iya cewa wannan wani ma faɗa ne na surƙullu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa daga birnin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa daga birnin Madrid. Ɗaya daga ciki za ta iya tsintar kanta a wajen gasar La Liga, aƙalla za a rage
Kuma dukansu za su fafata wasan ƙarshe ne da ƙungiyoyin da already sun riga sun faɗa relegation.
To kaga Valladolid.
wanda ya haɗa da Real Valladolid da tunamin ƙungiyar, wace ƙungiya ce za ta faɗa ne ɗaya?
Bana ce ga ƙungiyar da
Ni ma kamar ta kwanta mutu, amma dai kai tsaye za ka iya cewa ƙungiyoyin guda biyu gaskiya kowace za ta ga duk mai yiwuwa ta samu a domin ta tsallake a faɗa wancan gurbi na relegation. To amma dai a damammakin yana tare da su, kowace ƙungiya ta iya mai yiwuwa daga cewa ta tsallake. A ba ma kowace ƙungiya fatan a faɗa, to amma dai ya zama dole sai ɗaya ta faɗa, wadda take da dama sai ta ci gaba da zama a gasar.
To mu je da abin da ya shafi wato batu na nahiyar Turai. Kylian Mbappe a La Liga shine kan gabar zai lashe takalmin zinari, wasa ɗaya rage. Sai dai kuma takalmin zinari na nahiyar Turai, Victor Gyökeres ne ke kan gaba bayan ya zura ƙwallaye 39, 39 ya zira, amma yana da maki 58.9 da ɗigo biyar, yayin da Kylian Mbappe yake da ƙwallaye 29, yana da maki 58. Sai Muhammad Salah wanda ya zura ƙwallaye 28 yake da maki 56. Muhammad Salah yana buƙatar ƙwallaye biyu domin ya kamo tarihin ko kuma domin ya lashe takalmin zinari akan Victor Gyökeres, yayin da ɗan wasa Kylian Mbappe yake neman ƙwallo guda ɗaya kawai ya lashe wannan takalmi.
Eh, za ka iya cewa masu kallon mu za su ji yadda aka lissafo cewa ɗan wasan Gyökeres yana da ƙwallo 39, me yasa ba zai lashe ba? To ka san a tsarin nahiyar Turai shine wannan gasannin da ake cewa biyar na farko to yana taimakawa a koda yaushe. Duk ɗan wasa da ya fito daga irin wannan gasa ya zira ƙwallo yana da maki guda biyu, yayin da a wajenta yana da maki 1.5 ne, wanda shi yasa a ɗan wasa Gyökeres yake da 58.5 da duk da ƙarancin ƙwallaye, amma kuma ɗan wasa Kylian Mbappe yake da ɗigo biyar, wanda ka ƙwallo guda ɗaya yake nema ta ba shi damar ya hau kansa, tunda zai samu maki biyu zai zama yana da 60, yayin da shi kuma yana da 58.5. Sai dai kakka manta Muhammad Salah yana da wasanni guda biyu ne wanda zai fafata a gasar Premier League, shi ma yana neman ƙwallo aƙalla guda biyu domin ya hau saman su gaba ɗaya. Da haka za mu jira mu gani. Yanzu dai za mu iya cewa ya rage ga ɗan wasa Muhammad Salah ko Kylian Mbappe wajen jajircewa wajen wasannin su da suka rage wajen
Bari je ga Kabiru Jangwarzo. Kylian Mbappe, Real Madrid za ta kara da Sevilla a wasan ƙarshe.
Real Sociedad.
Real Sociedad. Kana ganin wato Real Madrid za ta Kylian Mbappe zai iya amfani da wannan damar wajen zura wannan ƙwallon ga Muhammad Salah da yake da kwallaye guda biyu? Kana ganin a cikin su waye zai iya cimma wannan makin da ake buƙata?
Ita gaskiya a tawa ta hangar, in ka kalli yanayin ƙoƙarin 'yan wasannin guda biyu a kakar wasa ta bana, gaskiya Muhammad Salah ya fi dama lashe European Golden Boot in ka kwatanta shi Kylian Mbappe, saboda in ka kalli Muhammad Salah a kakar wasa ta bana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ma gasar Premier, za ka ga cewa shine dan wasan da ya fi cin ƙwallo kuma shine dan wasan da ya fi taimakawa ci. To ga kai mamaki a irin waɗannan wasanni ma.
Amma Kylian Mbappe ya fi shi zura kwallaye.
A gasar, in ka kwatanta shi a La Liga da gasar
Shamsuddin, ko yana nufin cewa daraja na gasa zai sa Muhammad Salah ya daraja tunda daraja ta ɗaya?
Ba ina nufin Ba ina nufin saboda
A ai so nake gaba ɗaya.
Idan na fahimci yadda yake magana, yana ganin Muhammad Salah yana da wasanni guda biyu, so zai iya zira ƙwallayen da suka kai guda biyu ko sama da haka.
Ko sama da haka. Sannan kuma in ka kalli a kakar wasa ta bana, za ka ga cewa shi Muhammad Salah ya fi Kylian Mbappe hadari a gaban raga. In ka kwatanta ƙoƙarinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, yawan zura ƙwallo da kuma taimakawa a zura, ba za ka kwatanta ƙoƙarinsa in ka haɗa goal contribution da shi da Kylian Mbappe a kakar wasa ta bana. Gaskiya Muhammad Salah yana da kusan kaso 75 a cikin 100 na lashe European Golden Boot.
Sai dai ban sani ba ko Kabiru ya manta cewa Muhammad Salah a baya bayan nan ya ɗan samu kamfan zira ƙwallo, so gaskiya ina ganin wannan zai taɓa shi, amma har yanzu damar tana gare shi, kasancewar wasanni guda biyu zai iya zira ƙwallo guda biyu a kowane wasa, ko akalla ya zira biyu a ɗaya ya samu nasara ɗaya.
kuma ko Ƙwallo ɗaya ma zira a kowane wasa zai iya shallake shi.
Eh to, amma idan ya ƙara ɗaya, ya zira guda biyu, yayin da Kylian Mbappe ya ƙara guda ɗaya, ya zama suna da maki daidai da daidai. So kaga a nan wajen shi ma za mu jira mu ga shin abinda UEFA ta saba yi za ta yi, ko kuma za ta iya ba kowane ɗan wasa wannan.
To, lokacin ya kusa, bari mu je a gurguje mu je gasar Italiya, a gasar Serie A, gasar Italiya, gasar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wannan karan ba za ta buga gasar nahiyar Turai ba, AC Milan. Mu dawo batun sauran yadda ta kasance a wasan wato jiya. Wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta zubar da maki, Inter Milan ma ta zubar da maki. Wanda wannan zubar da maki yasa har yanzu ba san wanda za ta lashe gasar ba sai an je wasan ƙarshe za a lashe wannan gasar da yake tazarar maki ɗaya tsakanin Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Shamsuddin, ya kake ganin wannan wasan da za a yi wasan ƙarshe, wanda a nan ne za ta tantance wanda zai lashe wannan gasar, Inter Milan da Napoli, maki ɗaya, Napoli ce a gaba?
Eh, gaskiya Napoli tana da dama mafi yawa, kasancewar za ta fafata da Cagliari ne, yayin da
Kuma za ta tana gida za ta buga wasan.
Inter Milan za ta kara da Como, Como da kowa ya ga irin ƙoƙarin da take da 'yan wasanni matasa da kuma mai horar da
Wasan yanzu Como a nahiyar Turai tana ɗaya, tana kan gaba wasanni bakwai idan muka duba na doke ta ba doke ta ba.
wanda ta iya ɗaya ba Sosai, kaga ita ce ƙungiya ɗaya a mataki na gaba. Sannan kuma Inter Milan din ta samu dama ta kuma zubar a wasa da na ƙarshe da ta fafata da Lazio, wanda shine zai bata damar akalla bayan Napoli ta yi canja ras, ita kuma ta iya hawa kanta. A minti na ƙari, ko in ce a minti na 90, suka iya bada bugun da kai sai mai tsaron raga, dan wasa tsoho na Barcelona da Chelsea Pedro Rodriguez ta iya cire wannan ƙwallo. A ɗan wasa Marko Arnautovic bayan ƙarin lokaci ya samu damar da zai sa ƙungiyar ta Inter Milan a gaba, amma ƙarshe ya zubar da wannan dama. Ina ganin gaskiya a damar ta fi ga Napoli.
Sama warware ƙwallo aka ce akwai sata gida.
Eh, ba in ka cire wannan ta sa ta gida tunda babu ita a lissafi.
A wasan su aka ce su ma
an soke shi. To kaga duk wannan yana nuna cewa gaskiya gasar in ka a cikin guda biyar ɗin da suka fi daraja a nahiyar Turai, ina ganin wannan Italian Serie A ita ce gaskiya wadda ta fi ƙayatarwa a kakar bana, musamman sai an busa a usun nan lokacin ƙarshe za a tabbatar Inter Milan ce ko kuma ƙungiyar ƙwallon ta Napoli.
Wa kake ganin za ta iya tafiya da wannan gasar?
To kusan To ta hangar kusan, amma abun kusan kamar a bayyane yake, duk wanda ya san harkar ƙwallon ƙafa kusan za a ga cewa Napoli su za su yi kansu aiki, su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan suna jira ne sai an iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kuma su samu nasara a wasan su.
Kai hangen ka ba.
Kusan kaga cewa kaso 75 yana hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Sannan kuma in ka kalli wasannin da za su fafata, Cagliari tsakiyar teburi ruwa ta sha, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como tsakiyar teburi ruwa ta sha, amma ka kalli wace ce Como a kakar wasa ta bana. Cesc Fabregas da 'yan wasanninsa sun ba manyan ƙungiyoyi tsaiko a gasar Serie A ta bana gaskiya. To zai ya zo ba da mamaki kaga cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como ta iya dangwala wani abu a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a wasan da za su fafata.
Juventus za ta samu gurbin Champions League ne idan ta doke Venezia a wasan ƙarshe. Roma ita ma za ta samu gurbin ta a gasar Europa League idan ta doke Torino. Lazio za ta samu gurbin Conference League na playoff idan ta doke Lecce. Duka waɗannan a wasan ƙarshe haka za ta iya kasancewa.
Gaskiya bayan abin da Lazio ta iya yi a jiya na ko a wasanta da Inter Milan ya ba ta damar cewa ina ganin za ta iya samun wannan gurbi kai tsaye.
To Roma fa?
Eh, Roma in ka kalla wasanta gaskiya mai zafi ne, kuma za ka yaba mai horar da ita duk da Na san da ka zo kan labarin yadda mai horarwar ya ajiye gudanar da
Ya yi ritaya, amma ya fito daga ritaya
amma suka dawo da shi kuma ya zo mai horarwar, in ban kuskure ba, yana da wasanni 18 a jere wanda a kakan nan a cikin shekarar nan ta 25 ba doke AS Roma ba. Gaskiya wannan abin yabo ne na kuma irin ban kwana da suka mashi a wasan shi na ƙarshe a filin wasa na Olimpico.
Bajintar da ya musu.
Eh, to gaskiya wannan abu ne mai kyau.
Suna da faɗa relegation ya dawo da su,
ya dawo kuma akwai yiwuwar za su samu gasar Europa. Eh, gaskiya wannan abu ne mai kyau, kuma zan ma so ita Roma a ko dan irin abin da suka na girmama ga shi Claudio Ranieri da abin da ya musu ya sa su samu damar buga gasar Europa.
To mu tafi gasar ƙasar wato Ingila, Serie A, ina Premier League ƙasar Ingila, kusan da ita ko kuma da ita da wasu batutuwa guda biyu sun karkari a tattaunawa tamu. To an riga an gama lashe wannan gasar. Ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta zare kai ratin ɗin.
Ruwa ta sha. Neman gurbi.
Neman gurbi.
Da la'ila kai aka ce ta zare kai ratin, ita ta masa da latin. To yanzu da abin da ya rage ita ma sanin da zamu iya cewa tunda dai bata lashe gasar ba, amma ta riga ta tsira da gurbin a gasar UEFA Champions League. Yanzu da abin da ya rage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Newcastle, Aston Villa maki 66 6. Newcastle, Aston Villa, Chelsea maki 66 6, kuma sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest 65, sai kuma Manchester City ita ma 65. Kuma waɗannan gurbin da ake nema yanzu wanda ya rage gurbi guda uku kawai ya rage ake nema na zuwa gasar UEFA Champions League. A wasan ƙarshe Manchester City za ta kara, yanzu dai Manchester City yau za ta kara da Bournemouth. Sannan kuma wasan ƙarshe a Manchester City za ta kara da Fulham, Chelsea kuma wanda suke neman gurbi ɗaya da Nottingham Forest za su kara. Aston Villa kuma za ta kara da Manchester United. Sai kuma ita Newcastle za ta kara da Aston Villa, za ta kara da Everton. Ya kuke ganin wannan abu da kuma ƙungiyar da take samu, ƙungiyoyin da suke samun tikitin nan?
Gaskiya wasannin duka an ka kalle su babu wata ƙungiya take da wasa mai sauƙi. A ƙungiyar ƙwallon ta Bournemouth mun ga yadda ta fafata gasa a bana, a makonni 2 da suka gabata ta iya bin Arsenal har gida ta doke ta. Kuma yanayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City take ciki, yau nasara gobe rashin nasara, duk da daga baya ƙungiyar ta yunkuro ta dawo tana samun nasara, amma ina ganin a rashin wasan ƙarshe da ta yi a hannun Crystal Palace kamar zai iya taɓa wannan ƙungiya da kuma ɗan wasan da ya zubar mata da bugun da kai sai raga, kuma ga yanayin da Bournemouth ɗin take ciki, duk da ba ta da wani dama na wakiltar ƙasar Ingila, to amma dai ina ganin za su so su karkare kaka a da yanayi mai kyau. Gaskiya ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City wasa ne wanda na Bournemouth ɗin ina ganin shi zai ba ta damar a karkare a hudun farko, saboda gaskiya Fulham ɗin a yanayin ta a yanzu kusan ya ja baya, ana iya samun nasara kan ta kai tsaye ko a gida ko a waje.
saboda
To amma dai a makon da ya gabata ta iya doke Brentford ne a gida, in ban kuskure ba, ci 3-2. To Manchester City ma tana da damar ta iya a karkarewa. To amma dai gaskiya wasannin duka an ka kalle su wasanni
za mu kalla tana wasa biyu ne, kuma sauran da sun riga suka wasannin su, sauran wasa ɗaya rage musu.
Eh, kusan Chelsea ma tana da wasanni biyun, ban kuskure a ta haka ne, tana da wasanni guda biyu. Chelsea ta fafata wasanta da Manchester United. Aston Villa ita ma za ta kara ne da Manchester United. Manchester United inda ana ganin kowace ƙungiya a yanzu tana iya dangwalar maki, amma dai a mun ga a kakar da ta gabata
Kana ganin Aston Villa su kala Manchester United ta cinye su a yayin da suke neman gurbin?
Ko da ba za su tsale su ba, wani lokacin wani abu yana tasiri. Kakar da ta gabata duk da rashin kyan Manchester United, a ƙungiyar ta iya doke ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal gida da waje, amma Manchester United ta iya doke Aston Villa gida da waje. Bukata ce da ita a yanzu, komai zai iya faruwa. Manchester United din kuma tana wani yanayi.
Manchester United har gida aka bi ta aka doke ta, za ta je Habila Park ta iya doke ta fito da maki. Manchester United ana ganin cewa kamar ma za ta karkare kakar nan a yayin da ta jera wajen wasanni takwas ba tare da ta yi nasara ba.
Wasa takwas, rashin nasara guda shida, yayin da cin guda biyu, gaskiya ba
Za ta iya karkare Premier ba tare da ta samu nasara ba.
Ai a halin da ake ciki ta ma karkare ba tare da ta samu nasara guda biyu a jere a kakan nan ba, ma'ana ta yi nasara wannan makon, mako mai zuwa ta samu nasara a gasar Premier League, gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Amma dai kar ka manta makon da ya gabata rashin nasara ta yi, da haka za ta iya tunkarar makon gaba domin samun nasara, kuma zai iya
Bari mu je ga Kabiru Jangwarzo. Kabiru Jangwarzo, a gurguje ya kake ganin waɗannan zayyana da muka yi na wasannin da za a fafata na wasan ƙarshe ɗin nan?
Eh, to kusan ka iya cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Kusan in ka kalli tun daga mataki na biyar har zuwa mataki na bakwai, Nottingham Forest, Manchester City, Aston Villa, Chelsea, kusan kowa zai iya rikituwa, kusan kowa zai iya samun gurbin gasar zakaru ta nahiyar Turai kuma mai daraja ta ɗaya kuma ko kuma mai daraja ta biyu. Amma gaskiya in ka kula su ƙungiyar ƙwallon kafa, musamman na ɗauki daga na huɗu zuwa na bakwai, za ka ga cewa Chelsea sun fi dama ga kowa, saboda kaga yanzu idan suka yi ƙoƙari suka riƙe matakin da suke na cin wasan da ya rage musu.
Anya wasan kallo za su yi da Kabiru?
To ya ka kalli yanzu
Chelsea za ta kara da Nottingham Forest ne. Nottingham Forest kuma su ma neman wannan gurbin suke. Kuma Chelsea tana da ƙalubale sosai nesa ba kusa ba.
Duk da ina ga mata idan Chelsea suka yi amfani da damar da take hannunsu, kaga suna mataki na ɗaya.
Za su je waje, duk da wajen da za su je, za su je waje gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Idan suka yi abin da ya kamata, za su iya samun wani abu a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest, kaga sun karkare mataki.
Haka su da Kabiru Jangwarzo.
Eh, gaskiya akwai abin da ya kalla. To amma in ka kalli Nottingham Forest na baya baya ta ɗan samu tsaiko, an ga ƙungiyar ta daɗe a gurbi na uku, an sa ran cewa kafin a zo wannan mataki ma ita ma ta samu Eh, gaskiya Nottingham Forest ɗin fa ba za ka cire ta a wannan dama ba.
Amma baka ganin a wannan makon har abu ta
A ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea ne ma take, ita ma tana nema. Chelsea tana da damammaki guda biyu, ko da ta karkare a cikin biyar ɗin farko, za ta buga Conference League. Idan ta iya lashe wannan gasa, tana damar ta zaɓi gasar zakarin nahiyar Turai ko gasar Europa, duk da na san ba ta ɗauki Europa ba, to amma dai
Kusan za a ga cewa a ƙasar Ingila bana babu gasar Conference, saboda za a ga cewa kusan tikiti guda shida za a samu na gasar zakaru ta nahiyar Turai. Dole tsakanin Manchester United da Aston Villa, duk wanda ya lashe Europa zai samu tikitin gasar zakaru ta nahiyar Turai. Daga na ɗaya zuwa na biyar za su buga a gasar zakaru ta nahiyar Turai, na shida zai buga gasar Europa. Kaga tikitin Europa guda ɗaya, sai gasar zakaru ta nahiyar Turai guda shida ga ƙasar
To mu je yanzu Newcastle da Everton a gurguje, ya kuke ganin za ta iya karkarewa Newcastle da Everton?
Ita kusan za a ga cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton kusan ruwa ta sha, ba sa neman wani tikiti a gasar zakaru ta nahiyar Turai, kuma ba za su faɗa a gasar mai daraja ta biyu ba, Championship da ƙasar Ingila. In ka kalli kuma Newcastle, suna nema su ƙoƙari ya za su samu wani tikiti na wakiltar ƙasar Ingila a wata gasa. To gaskiya kusan za ka ga buƙatar ta fi yawa a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, kusan sun fi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton buƙatar wasan.
Bayan Arsenal ta doke su a wannan makon, kaga za su yi ƙoƙarin ganin
Za su yi ƙoƙarin sun yunkuru cewa mako mai zuwa a kakar wasa ta bana, ƙarshen kaka, su ga sun tafi da wani abu a maki 3 ko dai maki 1 makamancin haka a ƙarshen gasar Premier ta ƙasar Ingila ta bana.
Yanzu dai da dama wato rahotanni sun nuna cewa ƙungiyoyi 13 ne kawai suka rage domin tabbatar da gurabensu a wato gurbin nahiyar zakarin kofin nahiyar zakarin Turai, yayin da yanzu haka ƙungiyoyi 23 ne daga cikin 36 suka tabbatar da gurabensu, daga ciki ko har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Bayern Munich, Liverpool, Paris Saint-Germain, Inter Milan, Borussia Dortmund, a Barcelona, Arsenal, Bayer Leverkusen, Atletico Madrid, Atalanta, Villarreal da Eintracht Frankfurt da kuma PSV Eindhoven, Ajax, Napoli, Sporting Lisbon da kuma Olympiacos, Slavia Praha, Marseille da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, Galatasaray da kuma Athletic Bilbao. Waɗannan su ne ƙungiyoyin da suka samu gurbin su a wato na gasar UEFA Champions League a kaka wasa mai zuwa na shekarar 2025 zuwa shekarar 2026. To masu kallo, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin na sharhi da fashin baki daga nan da'irar wasanni, inda muka kasance da Kabiru Jangwarzo da kuma Shamsuddin Batira, wanda ni Musa Yusuf Bakoji na jagoranta. A daidai wannan gaba za mu yi sallama da masu sauraron mu. Kabiru Jangwarzo, ai sallama da masu
To a ci gaba da kasancewa da da'irar wasanni.
To masu kallon mu, fatan kun ji daɗin abin da muka kawo, kuma za a ci gaba da kasancewa da da'irar wasannin domin jin wasu ƙayatattun abubuwan da su biyo baya.
To ku ci gaba da tarawa da wato shirin namu da kuma fagen na da'irar wasanni domin samun sababbin labarai da batutuwa na nahiyar Turai, mi sharhin su da kuma kawo muku update na yadda take wakana. Musa Yusuf Bakoji nake cewa sai an jima.